Annabi Isa namu ne, ba masu ba. Kun gane me dalili? Domin dalili na farko, a cikin Alkur'ani kai tsaye sura guda Allah ya ware ya sa mata sunan babar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Suratu Maryam. Duk mai karanta Qur'ani ya san akwai wannan sura ɗin. Surar ma da Allah ya tashi buɗe ta, sai Allah ya buɗe ta da huruful muqatta'a, wasu harufai waɗanda bayan an ja wasu sai dai a ce Allahu a'lamu bi muradihi. Da su aka buɗe ta, kaf ha ya ayyin sad. Wannan shine farkon buɗe wannan sura ɗin. Ma'ana wato saboda girma da matsayi da kima da Annabi Isa alaihi salatu wassalamu yake da shi a wajen Allah, a wajen musulmai, mahaifiyarsa har sura take da ita su gudun guda cikin Alkur'ani. Ɗaya kenan. Abu na biyu, Malam Adamu Ashaka akwai wani ƙalubale da ya tura, ya ce dukkanin wanda yake Kirista ne amma coci da yake zuwa ko ibadar da yake yi akwai ta a Bible. Ga Bible a nan gurin, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Idan ana neman guda bakwai su zama 12, Malam Adamu zai iya kawo su yanzu, ya zo da su. Wani Kirista ya fito ya zo ya ce a cikin waɗannan Bible ko a cikin Bible ga inda aka ce su yi ibadarsu. To tun da ka ji Malam Adamu Ashaka ya jefa wannan ƙalubalen, to da cewa babu kenan, dan ba a nan ya fara faɗa ba, ya faɗa a gurare da dama kuma ba a samu wanda ya kawo ba. To inda nake son da kai ku shine, kai a matsayinka na musulmi ka gane shi da kansa addinin naka a cikin littafinka Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Malam Adamu ya kawo, Allah ya ce inna dina indallahi islam. A wani gurin sai Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Addinin Allah ne, kuma duk wanda ya zaɓi wani addinin ba musulunci ba, Allah ya ce ba za a karɓa masa ba. Abu na gaba, ibada da kake yi a wannan addini din, muna da abubuwa guda biyar. Na farkon su, kar a gaya mun komai, duk abin da yake akwai, dan Allah ba za a salba kes ba sai an gaya mun. Duk abin da yake akwai a ji a salba kes ɗin mana, ba sai an gaya mun ba. A salba ko ma menene, ko kuɗi ne, daga naira 1 zuwa miliyan 1, a salba ta, in an gama a gayan dan Allah. Saboda haka wannan addinin na musulunci yana da kyau mutane su gane akwai waɗansu ayoyi wanda ya kamata aƙalla mutum duk rashin karatunsa ya kamata a ce ya haddace su. A karkata zai kai mu, ai mun kusa tashi, a karkata kawai zai kai mu. To shikenan, a ara a wani gurin ajiya sai ya zuba nan kan ba za ta ɗauki ta yi nisa. Saboda haka akwai waɗansu ayoyi wanda ya kamata a ce kowane musulmi ya kamata a ce waɗannan ayoyin ko iyaka su kaɗai ka haddace ka san fassarar su, to sun ishe ka. Ko da tattaunawa kuke da wanda ba musulmi ba, ce ka kawo masa a cikin Alkur'ani inda aka ce kai taka ibadar, zaka iya kawowa. Na farko akwai sallah, akwai zakka, haka ne ko? Su ne a ayyuka, su ne abubuwa na farko bayan kalmar shahada, ita wannan da baki ne. Allah subhanahu wata'ala cikin Suratul Baqara ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka wa ma tuqaddimu min khairin tajiduhu inda Allah wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Kaga nan gurin wa aqimus salata wa atuz zaka, tsayar da sallah da ba da zakka sun zo a guri guda ɗaya. Kaga nan gurin ɗaya kenan ko? Daga su sai me? Daga sallah da zakka sai azumi. An gane ko? Allah subhanahu wa ta'ala ne a cikin surar da ya kawo waccan ayar da na kawo ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Kun gane ko? Ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba, da Allah wannan ruwan kar araba shi, ayi haƙuri kar araba mana kan saboda kar ka hada mana hayaniya. Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Sai Allah ya ce la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa ala alladhina yudiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wallahi ba kwa jin magana, Allah ya yafe muku. Sai da nace ka araba ruwan nan ba damuwa, kun kyauta. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ala alladhina yudiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul la wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Muhallin shahid dai, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Wannan ba akan azumi ba kenan, wannan aya ce cikin Alqur'ani. Sai abu na cikon na biyar shine aikin hajji. Allah subhanahu wata'ala ya ce walillahi alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Ba su kare ba.
Sai zuwa da kuke yi masallaci, sura guda aka sauke ranar Juma'a, suratul Juma'a. An gane ko? Yusabbihu lillahi, ko a cikinta ne Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ya ce: fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Allah ya ce: qul ma indallahi khairun min lahawi wa min tijara wallahu khairur raziqina. In ma na yanki a cikin ayar, je ka samu ragowar ka saka. An gane ai? To kun ga dai a taƙaice addinin Musulunci, tun daga kan ibadoji da ake yi zuwa masallaci da ake zuwa ranar Juma'a, gaba ɗaya akwai su a ina? Akwai su a cikin Alkur'ani. To su ne na ce akalla zan ba wa kowannen mu shawara, ya kamata waɗannan ayoyin ko iyaka fassara su ka riƙe, ko da karatun kana yin su a hankali, ya kamata ka san inda ayoyin suke, suna cikin wata sura ne, saboda challenges. Saboda haka a ƙarshe zan mayar dawa da Malam Adamu Ashaka minti 5 za mu baka malam. Wanda ke da tambaya ya tambaye shi, ya bashi amsa, tunda an ce mutum ɗaya ne. Daga shi wannan tambaya ɗin, in Allah ya da mun rufe, za mu gayyaci, ko da yake ga sarki a zaune, ba a cewa za a gayyace shi dan ya gayyaci kansa. Ko da an gane ai, ba ina nufin wai ya ba ina nufin ba a gayyace shi ba fa, a'a, ya zo. Tunda ko ya zo, kaga ba sai mun ce mu ce za mu gayyaci sarki yanzu kuma ya zo nan, a ba ladabi a magana. Saboda haka to insha Allah za mu mika abun magana na ƙarshe, sarki zai rufe mana taro da addu'a da bayanin ƙarshe. Amma kafin nan Malam Adamu zai amsa tambaya ta mutum ɗaya, daga nan za mu rufe. Jama'a ya haƙuri, wannan shine bayaninmu na ƙarshe insha Allah. Na me tambayanka?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya na a nan shine, a cikin New Testament, a Matthew da kuma Luka, an kawo bayani akan haihuwar shi Annabi Isa. Wannan namun ne.